Bismillahi Rahmanir Rahim. Huriya, kashi na 18. Zan kira shi. Dama ban gama fita daga bakin cikin Iyamu ba, yanzu ita kuma za ta buɗe min wani sabon shafi. Wallahi kuwa, shegiyar daga ta sake jefo mana ‘'yan biyu, haihuwa kamar karya, kuma du maza. Ta dai rantse sai ta ci gadon Alaji. Dama shi ne take yi wa. Ai wallahi an rage mugun iri ma. Yaran nan ba kina faɗa yadda yake damun ku ba? Wallahi ya addabi kowa, kuma ni ba shi na ce a ɗauka ba. Iya ‘yar macijiyar na ce a ɗauka. Su kuma sai suka ɓata aikin suka kira wayata a gabansu, yaro ya ji muryata. Shi ne dusula. Ni kaina kullum da tunanin yaron nan nake kwana. Abin ya hana ni sukuni sam. Allah dai ya rufe asiri, ka wannan ‘'yar autar taki ta janyo mana jagwal. Amin, ai maganin ta zan yi. Daga haka suka yi sallama. Babu ɓata lokaci Hajiya Kaltuma ta lalubo lambar wayar malaminta, ta kira shi domin kai masa kukanta. Dama kiran Hajiya Fati da ta yi, tana neman shawara abin da ya dace ne, domin ba ta yanke hukunci sai ta shawarci aminiyarta. Satin da ya zagayo, Abba ya aika mota a ɗauko Huriya. A lokacin ne hankalin Amma ya tashi sosai. Dama ba irin magiya da bata yi wa Hajiya Binta ba lokacin da ta zo mata da saƙon cewar Abba zai aiko da mota wani satin a ɗauki Huriya. Hajiya Binta ma ta yi iyaka ƙoƙarinta, amma bai saurare ta ba, saboda ba zai iya saɓa abin da Hajiya Kaltuma take so a yanzu ba. Ita kaɗai za ta ba shi shawara ya ɗauka, bayan ita baya sauraron kowa, ciki har da mahaifiyarsa da kuma momi da ba ta ma gane kansa yanzu. Sai dai bata cika damuwa da al'amuransa ba, don ta business ɗinta take da harkarta da manyan mutane. San ta mallaki gida ko mallaki Alhaji Haruna baya gabanta, don jin take ma kamar ta kusa gogawa da shi a arziki. Huriya ko kamar za ta shiɗe haka aka fito da ita daga gidan, ita kuka, Amma kuka, Gogo kuka, Rukayya kuka, tana riƙo Amma, Amma na riƙe ta, kamar waɗanda za a raba rabuwa ta har abada. Ita dai ba ta son koma gidan saboda babu ɗan uwanta mai tare mata faɗa a ciki, haka kuma babu mahaifiyarta. Kuma a yadda ta fahimta, ba za ta sha da daɗi ba kamar da a hannun Abba yanzu. Amma kuma tana jin kamar za a ƙara mata kewa ne, don babu Hammad a kusa da ita, a yanzu kuma Huriya da take gani tana jin sanyi za a ɗauke ta. Har aka iso gida da ita kuka take sosai kamar na mutuwa. Gaba ɗaya ta bi ta rikice, da direban ya fakin ta rasa inda za ta shiga, ɓangaren Hajiya Kaltuma ko Momi, gurin da ɗakinta yake a yanzu, ko kuma ɓangaren mahaifiyarta da babu kowa a ciki. Kamar wata baƙo haka ta riƙa kallon gidan. Huriya! Ta ɗago da sauri ta kalli dattijan direban da ya kirawo ta. Jikinta na rawa. Ki yi haƙuri, ki yi ta addu'a. Babu abin da yake ɗorewa. Tana ƙoƙarin amsa masa da kai sai ta kasa. Dama shi kan baki ba za ta iya furta komai ba. Ina za ki je? Gurin Momi ko gurin Hajiya Kaltume? Sai kawai ta fashe da kuka. Ko kuma gurin Alhaji za ki je? Yana nan ciki, dama ya ce ba zai fita ba sai kin dawo. Ta ɗaga kai da sauri, sai ya kama hannunta suka isa ɓangaren mahaifinta. Sai da suka isa dab da ƙofar falonsa sannan ya saki hannunta. Ki shiga ciki. Ta ɗaga masa kai. Sai da ya wuce sannan ta ƙwanƙwasa ƙofar ɓangaren kamar wata baƙuwa. Bayan ba haka ta saba ba. Idan za ta shiga ɓangaren affanta sai dai ta tura ta shiga da murnarta tana rangaɗa sallama. Sai da ta ƙwanƙwasa su uku sannan ta tura ƙofar falon ta shiga. Sanyin AC ya fara mata maraba da zuwa. Kamun ta jiyo muryar mahaifinta a ɗayan falon da alama waya yake. Babu komai a hannunta sai carbin Amma da ta ɗauko, tufafinta ma sai daga baya za a ɗauko mata, ko kuma ta yi amfani da waɗanda suke gidan na ɓangaren Momi. Hawa yana sako mata kamar ba gobe, haka ta shiga ƙaramin falon. Tana ta son ta buɗe baki ta yi sallama, amma ta kasa. Abba na ganin ta a take annurin da ke fuskarsa ya gushe, kamar wanda ya arba da baƙin maciji. A take yanke waya da yake, ya miƙe tsaye nufo ta yana faɗa. Ya aka yi? Kin dawo kina ta yi wa mutane kuka, mutuwa aka yi? Ni ba dan Kaltuma ta matsa ba, ai sai dai ki ta zama a can wurin uwar taki. Abba, ta furta tana kallonsa, gilashin da ke mata garkuwa na dab da faɗuwa. A madadin ya amsa, sai kawai ya kora ta yana faɗin, mu je can ɓangaren Nafisa. Ta tsaya a gurin tana kallonsa kamar hoto har ya iso. Ganin ba tafiya za ta yi ba, ya saka ya fuske hannunta ya wuce gaba yana janyo ta. Ita ko sai kallonsa take har suka isa falon Momi. Sannan ya saki hannunta. Kamin ya ce komai, Momi ta aje plate ɗin doya da ke hannunta ta rafka salati. Haba Alhaji, ina laifi ka bar wa Iyami yarinyar nan tana ganin ta tana jin sanyi. Ni dai tsakani da Allah hankali na fi kwance yarinyar nan ta zauna a gurin uwarta.
Ita ma kamar Affan na jiranta, sai ya rufe ta da faɗa. A nan nake son ta zauna, a nan za ta zauna, ke kanki gurin da na ga dama za ki zauna, balle kuma ita da take ‘'yata. Kar ki sake faɗa min abin da ya kamata na yi, ba shawarar ki nake nema ba. Ta taɓe baki bata sake cewa komai ba har ya fice. Sannan ta ce, ni ma dan an rasa ya za a yi da ni ne. Na cika na baki guri kuma sai dai a yi haƙuri wallahi. Ni da zai mai da iyamun ma ki koma can gurinta ya fi min kwanciyar hankali. Ina zan iya da riƙon ‘'ya'yan wasu? ‘'Ya'yan da idan suka girma suka samu arziki uwarsu za su nema. Huriya dai tana tsaye a gurin da Abba ya barta, ta kasa ko motsawa, sai hawaye kawai take. Mahaifinta ya canza mata, ta rasa ɗan uwanta kuma ta rasa mahaifiyarta a kusa da ita. Lafiya kika tsaya kika zuba min ido? Mahaifinki ma yanzu baki da amfani a gurinsa, balle kuma ni. Wuce ki tafi ɗakinki, tunda an kawo min ƙayaya zan yi. Iyamu ta haifa mana ta tafi ta bari. Huriya ta ɗauke kai da sauri ta fara tafiya. Sai kuma Momi ta kira ta. Huriya! Ta jiyo a hankali ta kalle ta, ta kasa amsawa har lokacin tana hawaye. Zo ki zauna, ki yi haƙuri kin ji? Huriya ta da ta zauna akan kujerar da ke dama da Momi. Gaskiya dai Alhaji ya ci amanar ki wallahi. Ni aiko da bala'i sai na karɓi ‘'ya'yana, ko da yake iyamu ba za ta iya ja da Alhaji ba. Ta ina talauci zai ja da arziki? Amma dai gaskiya bai dace ya raba ki da iyamu yanzu ba. Ai sai tunani ya haɗe miki, ga na ɗan uwanki, ki kamu da hawan jini da ƙuruciyarki. Kai, Kaltuma ba ta da imani. Haka fa ta raba Safina da ubanta. Safina bata isa ta tako garin nan ta ce za ta zo gurin ubanta ba. Tana can ƙauye cikin talauci, shi kuma ya ƙyale ta. Ta miƙe tsaye tana ƙwala mai aikin ta kira. Bilki! Tsohuwar ta fito da gudu daga kicin. Dama haka take da 'yan aikinta. Idan tana falo sai dai su ɓuya a wani wurin, don ba za ta haɗa ɗaki ɗaya da su ba. Idan har ka gansa a falo, to tana ɗakinta ne ko kuma ta fita. Hajiya gani, a ɗauke min plate ɗin nan, kuma ga 'yar iyamu nan, idan za ta ci abinci a zuba mata. To Hajiya. Tsohuwar ta ɗauke plate ɗin sannan ta kalli Huriya da ke zaune. Huriya, a zubo miki abinci? Huriya ta girgiza kai alamar a'a. Momi ta taɓe baki ta ɗauki wayarta. Ke kika sani, cikin ki ko na wani? Kin san dai ba rarrashin ki zan yi akan ki ci abinci ba ko? Ina da tausayi da zuciyar imani, amma dai in so ɗan wani kamar nawa, ƙarya haramun, babu ɓoye-ɓoye ba munafunci. Shi yasa ni na fi sha'awar uwarku ta dawo ta riƙe ‘'ya'yanta. Tana faɗin hakan ta hau sama, har ta haye ta shige ɗakinta. Mai aikinta kamtani ta san inda dare ya mata. Huriya ta bi ta da kallo har ta haye sama. Ji ta yi kamar a ce wani nana, ta faɗa jikinsa ta rungume ta yi kuka, amma babu wannan damar. Saukowa ta daga kan kujera ta zauna a ƙasa, sai ta ɗora kanta akan kujerar ta takure guri ɗaya. Ta rufe ido hawa yana sauko mata. Bayan kamar minti 30 ta ji an zungure ta, sai ta farka da sauri. Gilashin idon ta ya faɗi. Da sauri ta ɗauka ta saka ta gyara mayafin a bayarta. Ta kalli Musib da ke tsaye a kanta. Me na yi wa mutane bacci akan kujera? Kin wani takure, salon wani ya shigo a ce mara gata ce a gidan. Ke ga munafuka ko? Wato kin da babu zaman lafiya. Mun rabu da Hamad, ke kuma zaki ƙirƙiri mugun abu ko? Kamar wani mace, haka yake faɗa da ita, yana wani gatsa na fuska. A hankali ta miƙe tsaye don ita ma bata san baccin ya ɗauke ta ba sai da ya tashe ta. Ta fara tafiya ta haye sama, ta daɗe a tsaye tana kallon ƙofar ɗakin Hamad, tana jin kamar idan ta tura za ta gan shi kwance, ya ba wa ƙofar baya kamar yadda ya saba kwanciya. Wani hawa ya sake ciko mata idanu. Wani abu mai kama da dutse ya tsaya mata a tsakiyar zuciya ya mata nauyi. Cikin ƙarfin hali ta kai hannu ta tura ƙofar ɗakinta, ta shiga. Sai da ta mai da ƙofa ta rufe ta jingina da jikin ƙofa, ta rungume hannayenta ba tare da ta san abin da za ta yi ba. Ita dai ba kuka take ji yanzu ba, hawaye ne kawai ke mata zuba. Tunanin da ke mabambantan duniyoyi suka haɗe mata guri guda. Idan ta tuna Hamad, ta tuna Amma, ta tuna Abba. Ji ta an ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin, wani abu mai kama da tsoro ya fusge ta. Ta tashi tsaye da sauri jikinta na rawa. Ta yi baya tana kallon ƙofar. Namra ce ta turo ƙofar ta shigo da fara'ata. Huriya, kin dawo? Kamun ta rufe baki Yasir ya shigo cikin yanayi na damuwa yana kallon ta. Huriya! Ta kasa amsa Namra balle Yasir da ya shigo a bayanta. Ta haɗiye yawu da ƙarfi tana kallon su. Yasir ya nufi gadonta ya zauna. Ya rasa me zai ce mata. Shi kansa bai jin dawo ta gidan a yanzu mafita ne a gare ta. Babu yadda bai ba wajen ganin ya fahimtar da Hajiya Kaltuma akan ta hana Afa ɗauko ta, amma ta kasa fahimtar shi. Huriya, zauna. Ta zauna a gurin kamar wata wadda tunani ya birkice wa ƙwaƙwalwa. Namara dai tana tsaye a jikin ƙofa, ita ma ranta duk babu daɗi, ganin ‘'yan uwarta a cikin damuwa.
Huriya, ki yi haƙuri don Allah. Idan kina kukan nan sai ki saka kanki a damuwa. Yasir ya ɗaga mana mara hannu alama ta daina magana. Sai ta yi shiru ta juya ta fice daga ɗakin. Dan zumuɗin da ta zo da shi na murnar dawowar Huriyan sai ya gushe. Huriya, kina son zama a nan ko kin fi son zama a gurin Amma? Idan gurin Amma kike so, za mu tafi tare da ni da ke wajen Abba mai magana. Idan bai amince ba sai mu faɗa Hajiya Binta. Ta girgiza kai alamar ba ta so. Kina son zama a nan ɗin? Ta ɗaga masa kai. Shikenan, zo ki kwanta. Kin yi sallah ko? Ta amsa masa da kai sannan ta nufi gadon ta kwanta. Shi kuma ya tashi ya fice. Kai tsaye ɓangaren mahaifinsa ya nufa, sai dai ya yi rashin sa'a bai tarar da shi ba. Domin tuni ya fita bayan ya kai Huriya ɓangaren Momi. Dama ita kawai yake jiran a dawo da ita gidan ya fita. Saboda Hajiya Kaltuma ta faɗa masa idan bai yi da gaske ba, amma ba za ta ba shi Huriya ba. Huriya bata tabbatar da mahaifinta ya daina yayinta ba, sai da ya canza mata makaranta, ya saka ta a makarantar gwamnati. Yayin da sauran 'yan uwanta da suke ajin ƙarshe a private school suke can suna karatu. Ita kuma aka bata direba ɗaya da zai riƙa kai ta makaranta yana ɗauko ta. Ba ƙaramar takaddama aka yi ba kafin Abba ya saka ta a government school, domin malaman da ke karantar da ita a private school suna son ta sosai saboda ƙoƙarin da take da shi, ga kuma gasar da suke ta shirye-shiryen tura ta. Har kwamiti suka haɗa na manyan makarantar suka zo har gida suka tarar da Abba suka tattauna da shi, tare da nuna masa illar cire Huriya daga makarantar, amma ya ƙi sauraron su, saboda Hajiya Kaltuma ta ba shi shawarar kai ta makarantar gwamnati. Daga ƙarshe ma sai suka rabu cikin rashin daɗin rai, domin Abba ya rufe su ne da faɗa, yana nuna musu Huriya ‘yarsa ce, shi yake da iko da ita, babu wanda ya sai faɗa masa mai zai yi akan ‘yarsa. Hukuncin da ya yanke kenan kuma babu fashi. Da ɓangaren Huriya ma hakan ya taɓa ta sosai, domin yin sababbin abokai da kuma canza wasu abubuwa na karatunta, saboda malaman ba ɗaya ba, sai ya zama mata abu mara sauƙi. Hakan ya sa ta zama weak, ta yadda ba ta iya mai da hankali ta yi karatun yadda ya dace. Gaba ɗaya ta koma kamar ba ita ba. Karatun da take ganewa a can ba ta ganewa yanzu. Sai a yi darasi a gama ba ta fahimci komai ba. Tunani da damuwa suka taru suka yi mata yawa. Gashi kullum ita ce cikin keɓe kanta, ba ta son shiga cikin 'yan makaranta da bata saba da su ba. Yadda ta miƙa mata jaririn da ke kuka. Iyami, ina ta faɗa miki banza ba ta fitar da ke gidan Alhaji. Amma kika sa ƙafa kika yi biris da magana ta. Yanzu gashi nan, bayan fitar da ke ta ɗauke hankalinsa daga kan ‘ya'yansa, bayan an kashe miki ɗaya, kuma har an karɓe ɗan abin da yake hannunki. Ina daɗi ka haihu gari ɗaya da miji, amma ya ƙi ya tako ya duba yara. Ke da da ne yadda Alhaji yake son ki? Ai kin san Allah kaɗai ya san yadda zai riƙa ɗauki yana hauka idan kika haifa masa ‘yan biyu kuma maza. Amma ta kalli Hamid da ke shan nono ta ce, Hindu, ban saba irin abubuwan nan ba. Ni wallahi ban san kowa mai irin wannan aikin ba. Kuma ni ina tsoron kauce hanya. Babu zancen kauce hanya. Ai ba shirka zami ba. Kuma ba cewa za mu yi ai mana sharri ba. A'a, mu dai kawai a karya sihirin da aka yi miki da na ‘ya'yanki, hankalin mijinki ya dawo, ki koma gidansa ki riƙe ‘ya'yanki. Domin nan gaba kaɗan ma zai iya cewa su waɗannan ɗin ma karɓe su zai yi. Tun kina cikin idda na so a nemi taimakon nan, amma kika ƙi. Gashi yanzu har sai an sake ɗaura aure. Hindu, da dai mun haƙura, komai fa yana da iyaka. Wata rana zai karye, ko da ba a yi komai ba, in dai asiri ne. To shikenan, zaune a gurin kina saƙa zuciyarki baƙin ciki, ki lalace a banza ki zama a bar tausayi. Dama haka suke so. ‘Yarki kuma ta koma ‘yar aikin gida. Idan ma ta yi sa'a kenan, ita ma ba su kashe ta ba. Nan gaba kaɗan idan ta girma ki rasa wa zai aure ta. Domin wallahi ba za ta yarda Huriya ta yi aure ba ga nata ‘ya'yan, ko da kuwa sun yi aure. Yanzu kina kallon yadda aka cire ta a ran mahaifinta. Makaranta ma ya je saka ta a inda karatunta zai lalace. Ba don kuma ba shi da hali ba, sai dan an shiga tsakani. Amma ta kalle ta tana nazarin kalamanta. Ita kanta a yanzu ta yarda ba a banza Abba ya canza Huriya makaranta ba. Yarinyar da yake alfahari da basirarta, har yana kirarin fitar da ita waje ta yi karatu. Amma a yanzu ya cire ta daga makarantar kuɗi ya mai da ita makarantar gwamnati. Tun ina amarya lokacin da aka haɗa mu, ta taɓa cewa komai daren daɗewa sai na bar mata mijinta, kuma sai ta sa na yi nadama auren Alhaji. Har abada kuma ba za ta taɓa sona ba ko ta so ‘ya'yana, domin kallon da take min na ‘yar aiki bai canza ba a idanta. Sai ta kakkaɓe ni kamar yadda ake kakkaɓe tabarma a gidan da yarda Allah. Tunda na ci amanarta sai na gani. Hawaye sako mata. Gashi kuma na fara gani. Wallahi da na san zuciya Hajiya Kaltuma ta kai har haka, da ba zan yarda na auri Alhaji ba, duk kuwa da irin magiyar da zai min.
Oh, Allah mai iko. To wai haka za ku zuba mata ido shikenan ta kashe Hamad ta ci bilis? Ba mu da tabbacin ita ta kashe shi. Ba Hamad ɗin muka gani ba, balle ya faɗa mana ita ce ko ba ita ba. Ko da ma an ce yana raye, ba lalle ne ya gane ita ta aikata ba. Kuma ba jami'an tsaro suka kama ta ba. Ba mu da wata hujja ta cewar ita ce, kawai dai zato muke. Inda ta sauke ajiyar zuciya ta yi tagumi. To ni kan alhamdulillah, ina da kishiya, amma wallahi ba kamar taki ba. Ba a aure aka auro ta? Me laifinki? Wani ya ce kar ta iya kula da mijinta? Ba mai aiki ba, miji ko uwarki aka halatta masa aure, wallahi wani sai ya aura. Balle kuma mai aiki. Har yaushe za ka ɗauki haƙƙi ka ɗora wa kanka? Wallahi ni kaɗai na san abin da yake damuna. Wata rana ji nake kamar na yi ihu. Wani lokacin kuma na ji kamar na ba hanya na yi ta tafiya. Wani sa'in sai na ji kamar zan yi hauka. Gaba ɗaya ni neman mafita hayyacina nake. Au, kuma shine kike zaune? Kuma gogo ta saka miki ido? Wallahi zama bai gan mu ba. Idan ma ke ba za ki ba, ni zan nema. Idan na kawo miki kar ki sha. Inda ta miƙe tsaye a fusace ta figi mayafinta tare da jaka ta nufi ɗakin gogo. Don fahimtar da ita abin da Iyama ta gagara ganewa. Amma ta share hawayenta da ya zuba a fuskar Hamid ƙarami. Wallahi na yi nadama auren mahaifinku. Na jawa kaina bala'i. Na kai kaina cikin manyan matan da ba su da imani, ba su da tausayi. Gashi na jefa yarana a cikin matsala. Ban san kuma gaba me zan gani ba. Ta fashe da kuka sosai tana jin zafin mutuwar Hamad. Ga zafin raba ta da Huriya da Afaye, ga kuma zafin mutuwar aurenta a lokacin da bata yi tsammani ba. Ga kuma zafin ta haihu ya kasa zuwa ya duba abin da ta haifa, balle ya saka masa albarka. Yayin ta ciro gorar ruwan da ke cike da rubutu ta aje a gaban Amma. Ya ce wannan ki sha a tsaye kuma ki shafe jikinki haka har kwana 7. Na karya sihiri ne da kuma tsari sosai. Amma ta kai hannu ta ɗauka tana juya rubutun. Raba zan yi har bakwan kenan? Eh, wannan kuma hayaƙi ne. Wato matan nan ba ƙaramin asiri ta yi miki ba na shiga tsakaninki da Alaji. Kuma yanzu haka tana nan tana shirin yin wani akan Huriya. Shi ma dai tsafin yake kenan? A'a, ba tsafi yake ba. Kawai dai yana duba ne da ƙasa. Ke, ya dubo mana abubuwa da yawa fa. Wallahi ya ce yanzu haka ta yi miki jifa kuma tana dab da samun ki. Idan kuma ta same ki rayuwarki za ta canza. Sai kin zama abar tausayi. Ya ce idan biki tashi tsaye an yanka an maida mata jifanta ba, to za ki koma kwance ne. Kuma ya tabbatar min idan aka yi haka, duk wani jifanta ko asirinta sai ya karye. Amma ta ajiye rubutun da sauri. Subhanallahi, subhanallahi. Hindi, kin ji abin da nake gudu ko? Wannan ai shirka ne. Wani irin shirka kuma? Ke fa matsala ta da ke kenan. Mu da muke neman warware sihiri? Ba fa sharri zami ba, warwarewa zami. Amma ta girgiza kai. Hindu, ba zan taɓa komai nasa ba. Ba zan iya kauce hanya saboda duniya ba. Komai muƙaddari ne daga Allah. Yanda ta riƙe baki. To ke ma dai ba a banza ta barki ba. Wato sai da ta kwantar da ke ta yadda ba za ki iya yin komai ba tukunna. Koma dai menene, ni dai ba zan iya yanka ba. Ba zan aikata wani abin da zai hana ni kwanciyar kabari lafiya ba. Saboda rayuwar duniya mai ƙarewa, ni dai na bar komai ga Allah, shi zai isar min. Allah ka isar min ga duk wanda ya min cuta, ga duk wanda ya hana ni zama da mijina, ga duk wanda ya raba tsakanin uba da ƴarsa. Hindu, wallahi ba zan iya shirka ba. Ki yi haƙuri don Allah. Zan baki kuɗin da kika kashe. Ba sai kin biya ba. Ai na san me kuɗi kika aura Hajiya Iyami. Ni dai ban tafi gurin wani na ce ya mini tsafi ba, kuma dai ina sana ba zan yi shirka ba. Amma na miki alƙawarin daga yau ba za ki sake jin bakina akan neman taimako ba. Kin yi da ‘yar halak. Ta fara tattara kayanta tana saka a jaka. Amma na ƙoƙarin fahimtar da ita amma bata saurare ta ba, ta fice daga gidan cikin ɓacin rai. A gurin Amma aikata irin waɗannan abubuwan shirka ne. Neman taimakon wani wanda ba Allah ba shirka ne. Yanda kuma tana ganin matuƙar ba sharri suka je nema ba, kuma ba wata ibada suka yi ba da Allah kaɗai ake yi wa, to ba su aikata shirka ba. Fahimta ta sha bamban, sai aka samu saɓanin ra'ayi. Kowa ya kasa fuskanta inda ɗan uwansa ya dosa. Allah sarki Hindu, lallai kin cika masoyiya, kuma Iyamu ta fuskanci kina son taimakonta, sai dai ba a biyo hanyar da ya dace ba. Daga ke har Iyamun, kun kasa gane ina ya kamata ku fuskanta. To, wannan al'amari sai dai mu ce Allah ya kawo ɗaukinsa da gaggawa, domin kuwa idan Iyamu bata ɗauki mataki da gaggawa ba, za ta iya rasa ɗaya ‘yar tata kuma, saboda Hajiya Kaltuma da gaske ta ɗauki wannan gaban.
Tana niyyar kuma sai ta kakkaɓe Iyamu da duk iyalinta daga rayuwar Alhaji, kamar yadda ta ɗauki gabar ta auren mata miji, a cewarta. To, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurari.